أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, ‘ya'yan Isra'ila, wane ne Isra'ila? Annabi Yaqub, alaihi salatu wassalam. An ce da Ibraniyanci, yaren Ibraniyanci suna ne murakkabi, Isra, Abdu kenan, ko Safawatu, ila kuma Allah kenan. Kuma an ce ya ku ‘ya'yan bawan Allah. Baka ji an shi su Jibrila shi ma bawan Allah kenan. Israfila haka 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 suke. Ibraniyanci haka haka yaren yake. To Allah yake ce da su ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaquba. Me yasa Allah banu Isra'ila bai ce musu banu Isra'ila ba ko ya kira su da wani suna, sai ya kira su da sunan kakansu Annabi Yaquba. To wannan ne daga nan ne masu kira zuwa ga Allah ya kamata su karɓi salo na kira zuwa ga Allah daga Ubangiji ɗin. Kamar yana so ya ce ya ku ƴaƴan bawan Allah, salihin bawan Allah, ya kuke abin da ba shi kakan naku yake yi ba, ku bi abin da kakanku yake, ku fa jikokin annabin Allah ne. Kaga yana kira na tausasawa kenan. To yanzu wannan yayi daidai da irin yadda mu a nan kana kiran mutane su shirya amma kana jefa musu suna mara kyau da ba shi ya cancance su ba. Ba Allah ne ya sa musu wannan sunan ba. Ai ko ma dai tunda dai ba haramun ba ne in ka kira su da sunan su, ko waɗanne irin mutane ne, ba za a ce ka aikata haramci ba. To ko ya halatta ka faɗi wani sunan ba wannan ba, tunda so kake su shirya sai ka ƙi faɗa. Tunda dai banu Isra'ila dai tsabar nunkufurci da kafirci bai kai su ba, amma Allah ya ce ya banu ya'yan an annabin Allah, jikokin annabin Allah, masu kira zuwa ga Allah a ɗauki irin wannan sala. Tunda shi wa'azi a karan kansa kamar dutse yake, in ka jefa shi kan wanda kake wa kamar ka jefa ma dutse ne, yana ta zai ƙoƙari yadda zai karɓe shi. To shi yasa wani tabi'i yake cewa alwa'azu thaqilun fala tursilhu jabalan. Shi wa'azi shi karan kansa mai nauyi ne, kar ka sake shi kamar dutse sai ya kwaran kwatsa mutane. Ka sauke shi a hankali kan mutane, shi yafi daidai. Saboda duk wanda kake wa wa'azi shirka yake yi, a'a sabo yake yi, wannan duk abin da yake yana jin daɗin abin da yake shi sa yake yi. Kai kuma ka san ba daidai ba ne, kake so ka lallaba ka ƙwace wannan ka bashi wanda yake daidai. Ai sai ka ba hankali ka raba shi da wannan. Sai dai dama can idan mugunta kake so kai masa, ba so kake yi shiryan ba, shi sa kake jefa masa kalmomi da za su kore shi daga wurin ka bare ya karɓi shiryar, shi kenan ka tunzura shi. An ba haka ba, ya kamata masu kira zuwa ga Allah su yi da hikima da mau'iza kyakkyawa. Ko da dalili ya ba su su iya faɗar wannan abin, to kuma tunda wani dalilin ya ce in ba su faɗa ba ba komai, to su bi wancan dalilin mana su kyala wannan.
An fahimci ko abin da nake nufi? To Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne muku. Al'umma annabi Muhammadu, mun gode wa Allah. Idan ya tashi kiran banu Isra'ila, Ubangiji sai ya ce ku tuna ni'ima ta da ne muku. Amma mu in zai kira mu sai ce uzkurullaha, ku tuna ubangijin ni'ima, ni ba ni'imar ba. Ku ambaci, ku tuna ni'ima da ne muku, ma'ana da ne wa iyayenku, domin waɗanda ake wannan magana da su wanda suka zamani da annabi Muhammadu ne. Shi ko abin da za a ambata a yanzu waɗanda aka yi wa ni'ima kakanninsu ne, amma ni'ima ga kakannin nasu ai ita ta jawo su ma suka samu halin da kansu, halin da suke ciki. Da haka kamar an musu ni'imar ne kenan. Allah ya ce ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imomi da ne muku, wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawari na wanda na yi shi da ku, shine me? Imani da annabi Muhammadu. Annabi, kowane annabi bai bar al'ummarsa ba sai da ya musu wasiya cewa idan annabi Muhammadu ya zo su imani da shi. Dan shi ma haka suka yi shi da Allah. Lokacin da Allah zai ba wa annaba annabta, ya riƙe alƙawari da su cewa idan manzo na ya zo muku za ku bi shi, za ku gaskata shi. Suka ce i. To wannan wasiya suka yi wa suna yi al'ummarsu. To kowace al'umma tana da wannan wasiya. Sai Allah ya ce to ku banu Isra'ila, ku cika wannan alƙawari mana wanda aka yi da ku na cewa za ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kuka cika, ufi bi ahadikum, ni ma in cika alƙawari na da ku. Sharadi Allah ya sa bawa cikin rahama da yadda da aljanna, shi ma ya bi Allah. In ya bi Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ɗaukar wa kansa cewa kai shi kuma sai ya saka aljanna, sai ya saka cikin ni'imarsa. Shine to ubi bi ahadikum wa iyaya farhabuni. Eh, ni kadai ya kamata a ji tsoro ba wani ba. Shine wa iyaya farhabuni. Wato inda wanda zaka ji tsoro ko kuma abin wani tsoro, wallahi ba kowa ba ne sai Allah. Shine in ka ji tsoronsa komai sai ya ji tsoronka. In ka ji jin tsoron Allah sai kuma ka ji tsoron komai, sai ma barazana, komai sai ma barazana in baka ji tsoron Allah ba. Amma in Allah ne a gabanka kuma ka ji tsoronsa, wallahi ya isan maka, komai sai ya ji tsoronka. Haka ka'idar take. To.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce ufi bi ahadikum, ufi bi ahadi, ufi bi ahadi, ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Ku dai bani Isra'ila, ku imani da abin da na saukar na Alqur'ani. Shi Alqur'anin nan fa musaddiqan lima ma'akum, yana gazgata abin da yake tare da ku. Menene abin da yake tare da su? At-Taura. A cikin At-Taura an ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zo, kun ji kalarsa, kun ji sifarsa, kun ji sifarsa, kun ji sifarsa. Idan ya zo kun ga yanda zai yi, kun ga yanda zai yi. Tsaf suna nan sai ga annabi Muhammadu ya zo ya bayyana. Sai suka duba Attaura, suka duba annabi Muhammadu, suka ga duk abin da yake cikin Attaura shine tare da annabi Muhammadu. Yanda aka ce zai yi haka yake. To Qur'ani da ya zo ba ya gazgata wannan ba, ya yi muwafaka da Attaura? Sannan banda wannan kuma shi a cikin Attaura, shi a sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Attaura, abin da manzan Allah ya fa Allah ya gaya mana kuma a cikin Alqur'ani sun yi daidai a wurin tauhidi. Duk ayoyin tauhidi na Attaura daidai suke da ayoyin tauhidi na Alqur'ani. Ba inda Allah ya ce a bauta wani a cikin Attaura, amma Alqur'ani ya ce a sai ni kadai za a bauta. A Attauran ma haka ne. Duk abin da aka faɗa na siga da sifofi na Allah, haka Allah bai canja ba da abin da yake cikin Attaura da abin da yake cikin Alqur'ani. To tunda haka ne, Qur'ani ya zama mai gazgata abin da yake cikin Attaura. Abin da yake cikin Attaura shine a cikin Alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum. Allah ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama farkon wanda suka kafircewa Alqur'ani ko ku suka kafircewa annabi Muhammadu, kar ku zama haka. To su Ahlul kitabi ake wannan magana, an ce kar su zama su ne farkon wanda ya kafirce annabi Muhammadu. Shin kafin Ahlul kitabi su kafirce annabi Muhammadu, su mushrikai ba sun kafirce masa ba a Maka ko? To ashe ba Ahlul kitabi ne farkon wanda suka kafirce annabi Muhammadu ba. To me yasa kuma aka ce kar su zama farko din? Eh, lalle wajen kafircewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sakonsa gaba ɗaya mushrikai ne farko. Amma cikin waɗanda aka ba wa littafi su kuma su ne farko. Waɗancan ai ba a ba su littafi ba.
Amma a cikin waɗanda aka ba wa littafi su ne farko. To duk da haka da aka ce kar ku zama farkon masu ƙaryatawa, to sun zama na biyu ba komai kenan, na farkon ne aka hana. An gane? A'a, ana nufin cewa kada ku yi abin da in kun yi shi wasu za su gani su yi, to za a muku azaba, aiwa ai muku azabar taku da kuma ta wanda ya bi ku. Shine ma'anar kar ku zama kun jagoranci yin sabo. Duk wanda ya sabo ya kirkiro wani abin da ake saba wa Allah da shi, Allah zai masa azabar wannan. Kuma duk wanda da bai san da wannan saban ba sai da yayi ya gani, shi ma sai an maka wannan azaba. Ko ka mutu, azaba na nan ta mutane tana tare da kai. Naka mutane su kiyayi dasa abin sharri, su dasa alkhairi. Shine su ma idan ka aikata alheri wanda ba a san da shi ba, sai bayan ka yi aka karɓa aka ci gaba da yi, to ko ka mutu za a ringa kai maka a cikin akawun ɗinka al'ada. Duk wanda ya yi sai kaga an bashi sai a ce to ga la'adarka. Shi yasa mutane za su tashi da aikin alheri mai yawa, su ga su ba su aikata ba, a ce ai abin da kuka yi ne jama'a suka zo suka yi ta yi. Kuma wasu za su tashi da aikin sharri mai yawa, su ga ba su aikata ba, a ce a ai jagora da ka zama ne a cikin sharrin. Allah ya kiyashe mu, a kula da wannan. Wannan shine abin da za mu hankalta cikin wannan aya. Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku sai da ayoyina da dan tamani dan kankane, ku sai da ayoyina arha. To in tsada ne fa? A ai ko meye, in dai aya Allah ce aka ba aka musanya ta da wani abu, to wannan abun komun yawansa da aka bayar ɗan ƙanƙane ne, ita ayar Allah ita ce mai yawa. Shine ma'ana da za a kawo duniya gaba ɗaya a baka, amma a ce ka ɓata ayar Ƙur'ani guda ɗaya shine sadakin da aka baka na wannan, to ka aika sai da ayar Allah kenan ko? To wannan abin da aka baka dangane da ayar ai samanan kalilan ne, domin duk abin da za a baka wanda zai ƙare ne. Abin da za ayar in ka zauna a kanta Allah zai maka shi, kuma zai baka abin da ba zai ƙare ba ne. To wanne yafi yawa? Abin da aka baka shine tamanan kalilan. To Yahudu da Nasara idan za ka ba su ɗan wani abu sai su canja hukunci. Idan ka yi abu sai a ce ai bari ba komai, ba dai a tara za a ɗauko a karanta ba, tunda jahilai ne suka fi yawa a cikinsu. Sai a ɗauko wurin sai a gyara, sai a zo a karanta a ce ga abin da Allah ya ce. Kaga sun siyar da ayar Allah ne da ɗan zamani kaɗan, an ba su duniya sun canja, kamar yadda suka canja siffofin manzon Allah da suke cikin attaura dan saboda ƴan riyasa ta duniya. Wannan shine sai da aya da wannan. Wasu suka ce kuma a'a, Yahudu da Nasara in kana so a zo a yi ma wa'azi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da yake so, ga abin da Allah baya so, to ka kuɗi. Kaga suna sai da ayoyin Allah nan ma da tamanan kalilan. To in wannan ne yanzu in aka kira aran ma aka ce ya zo ya yi karatu wata ɗaya amma ga hadiya, zai karɓa? Ko kuma masu koyar da Alƙur'ani a biya su lada, ya halatta su karɓi ladan? Akwai maganganun malamai akan wannan.
Amma wasu suka ce bai halatta. Me yasa bai halatta ba? Saboda irin wannan aya. Za ta ce muke aya ta mana duk abin da za a baka dangane da abin da za ka koyar, to wannan ai faɗuwa kai.
Idan Allah shi ya fi kenan ko? Waɗannan suka faɗi haka. Suka ce kuma ai akwai hadisi da manzon Allah ke ce inna a haƙƙa, mafi cancantar abin da za a karɓi lada a kansa kitabullahi. To wannan shi ya ce ci a rammomi ɗin da sauran malamai masu wa'azi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sun je sun yi tafiya, wannan dai hadisin dogo ne, waɗanda aka samu mucijiya ta sari wani shugaba daga cikin shugabannin wurin, aka samu wani sahabi ya zo ya karanta masa Fatiha ya masa addu'a da ita, Allah ya warkar da shi. Da kuma dan sun rasa komai aka kawo shirgi goma ta arziki aka ba su ladan addu'ar da suka yi. Shikenan da suka karɓa, wasu su ce a ci, wasu su ce ka a ci. Aka kaya dai cewa su je wajen manzon Allah, sannan in yayi batawa a karɓa, sannan a karɓa. Kar su ga sun suka tuno irin wannan ayar cewa kar su ga sun amfani da aya Allah an ba su kuɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ah, kun ɗan rago ne ku? In kun ɗan rago ku ɗan bani nan. Ina magana ta ƙare kuwa. To shine yake hadisi ke cewa ai mafi cancanta abin da za a karɓi lada a wurin Allah shine littafin Allah ma. To ko da dai wannan akan addu'a ne, ba akan a karanta a ba da lada ba ne kuma. Ko?
To amma dai malamai sun ce ya halatta ɗin mutum ya karantar da Alƙur'ani a bashi hadiya, ba lada ake kiransa ba, hadiya. Kar ya ce ba a biya ni lada na ba, a ya hadiyar da ake bayarwa ba a kawo ba Alaji. Kar ya ce lada, ba lada ba ne, ba za a iya biyan ka lada na abin da ka karanta ba. Amma ya halatta mutum ya zama ya karantar a bashi. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya aurar da wata baga wani, ya ce zan aura maka ita a dangane saboda abin da kake da shi na Alƙur'ani, ka sanar da ita wannan abin na Alƙur'ani shine sadakinta. To a nan ba an ci da Alƙur'ani ba kenan? In ba da wannan ba, ba sai ya ba da sadakin ba? To don haka dai malamai sun rinjayar da cewa za a iya karɓa, amma akwai fasalu, akwai tafsili, wanda wannan tafsilin da zan faɗa shine mafi kyau. Idan ya ayyana a ƙauyenku na garinku ba malami sai kai wanda ya san abin da Allah ya sani yake cewa a yi, Allah kai kaɗai ya sanar da wannan, to ka ce sai an haɗa ma kuɗi sannan za ka kayan karantar, an hana kai tsaye, wannan an hana. Ko ka biya mutane Alƙur'ani da za su yi sallah su ibada da shi, ka ce sai an biya ka, an hana. Saboda me? Saboda ya ayyana akan ka kai kaɗai, kai kaɗai ne ka sani. Amma da alaramomi da yawa, to wannan in ka karɓa ba komai. An fahimta? Yawwa, haka wa'azi ɗin ma, in ba wanda zai wa'azi sai kai, kuma ka ce sai an ma hadiya za ka yi, ba kai daidai ba. Amma idan da masu wa'azi da yawa ana ta yi, kai kuma gashi yadda kake, wataƙila inda zaka abin da zaka bari a gida ma babu, ka je kai wa'azin, kana ta tunani da abubuwa, wannan dan an baka hadiya ka karɓa, ka samu ƙarfi, ka je kai wa'azi lafiya da wannan. To, wala tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun, ni kadai za a ji tsoro in ji Allah, ba wani na ba.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batil. Allah yana ƙara jan hankali ko kuma jan kunnen Yahudu dai da Nasara, Ahlul kitabi. Kada ku sake ku cuɗanya ƙarya da gaskiya ko Ahlul kitabi. Me ƙarya da gaskiya? Littafi na suna Taura ko Injila akwai maganganu hakika wanda lallai Allah ya saukar da ita ga annabin nasu. Amma kuma sun ƙare-ƙare da nasu. To da ƙarin da suka yi ai ƙarya kenan, shine baɗili. Haƙƙa kuma gaskiya ita ce abin da yake ciki wanda Allah ya saukar. To Allah ce kar ku haɗa guda biyu. Yanzu ka ɗauko littafi wanda an haɗa ƙaryar da gaskiya da maganar Allah da maganar su, kana karantawa, me kake karantawa? Sai dai baka ce zallan maganar Allah bace ba, ko baka ce maganar duk ƙarya bace, tunda akwai ta Allah. Shi yasa hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka ji Yahudu da Nasara sun ce ga abin da yake cikin littafin su, kar ku ƙaryata kuma kar ku gazzata. Eh, saboda in kuka ƙaryata zai yiwu maganar da Allah ya yi ne a cikin wannan littafin, kun faɗa kuskure. In kuma kuka gaskata zai yiwu ƙaryar su ce da suka ƙara. Shi yasa kai ku shiru kawai, ku ce qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Kawai ku ce mun yi imani da duk abin da Allah ya saukar. To kaga banda wanda Allah bai saukar ba kenan. Eh, to haka yake. To wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, kar kuma ku ɓoye gaskiya, shine sifa ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda take cikin littafin ku, ku ɓoye ta, ku ki bayyana wa jama'a, ku fito ku bayyana ta. Wa antum ta'lamuna, bayan kuwa kun sani, kun san me? Kun san cewa yin haka laifi ne, ba ku sani ba. Ko kuma wa antum ta'lamuna, mutum yakan canja abu zuwa abu, ba an ce ka su ɓoye wani abu ba ko su canja shi, zai yiwu su canja ko su ɓoye, amma wurin faɗa ne suka canja ba tare da su ma sun san sun canja ba. Allah ya ce a su sun sani, sun san wurin da suka canja, sun san canjin suka yi. Wa antum ta'lamuna, a halali kuna sane da kun yi canjin, ba a kuskure kuka yi ba, a mantuwa kuka yi ba. To
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wa qimus salata, ku tsai da sallah ku Yahudu da Nasara, duk umarnin akan Yahudu da Nasara ake. Wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u malam tare da masu ku Yahudu da Nasara tare da masu ruku'u. To a nan ne ake cewa ruku'u tare da masu ruku'u, su a addinin su akwai ruku'u ne? Wasu suka ce ai a addinin su ba ruku'u, a cikin sallar su su ba ruku'u.
To faɗin warka'u ma'ar raki'ina, an ce ku bar sallah ku yi sallah irin ta masu ruku. An fahimta? Ku zo ku yi sallah da take ita da ruku'u a cikinta, ku yi sallah tare da Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama, ku zama musulmi kenan, shi ake nufi a nan. Ai sallu ma'al musallina, ruku'un nan an sake shi ne sallah ake nufi. Ai sallu ma'al musallina, wannan kenan. Ko ku a'a, warka'u ma'ar raki'ina, wato umarni ne wanda ya haɗa Bayahude da Banasare da musulmi gaba ɗaya. Sallar jam'i ake nufi a nan. Ku masu sallar ku kanku, in za ku yi sallah kar ku yi ku kaɗai, warka'u ma'ar raki'ina, ku tafi ku haɗu da masu ruku'u yan uwanku ku yi sallah. Wato umarni ake nan da zaburarwa akan ayi sallar jami'i. Kowanne yayi daidai a wurin. To.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.